A shekarar 2018 ne Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauya ranar dimokuraɗiyya a ƙasar daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa ranar 12 ga watan Yuni, saboda zaɓen da aka tabbatar da cewa Chief Moshood Kashimawo Olawale Abiola ne ya lashe. Taron ranar dimokuraɗiyya wanda aka gudanar a cibiyar nazarin siyasa ta Jami'ar Bayero da ke gidan Malam Aminu Kano ya mayar da hankali kan tattauna matsalolin da suka kawo naƙasu ga ci gaban Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar. Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa shine shugaban ƙungiyar da ta shirya taron, wato SETSAC, ya bayyana makasudin taron.
Kullum dai muna ganin cewa dimokuraɗiyyar Najeriya tana buƙatar haɗa hannu da ƙarfe wajen ganin an ƙara inganta ta, wajen ganin nasarorin da ake buƙata a cimma, domin tsari ne da yake da ya ba wa kowa dama ya fito a dama da shi. To don haka mutane suna buƙatar ilimi, ilimin shi kanshi tsarin mulkin, kuma lallai lallai sai an ƙoƙarin an tsarkake tsarin, tunda wasu na ganin shekara 23 Najeriya sai tana mulkin dimokuraɗiyya tana 1999 zuwa yanzu, amma an gaza maganin matsalar cin hanci da rashawa, an gaza maganin matsalolin tsaro, an gaza maganin ɗan ƙasar Najeriya ya je ya samu kiwon lafiya kyauta, an gaza magance matsalolin ilimi. Kuma duk ƙasar duniya ba ta samu ingantuwa ba sai da ilimi. Kuma lallai sai an samu jagoranci na gari, musamman da ake tunkara zaɓen 2023. Lallai akwai buƙatar a waye da kan al'umma domin su san irin shugabannin da ya kamata su zaɓa.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda ya gabatar da muƙala a wajen taron, ya bayyana irin ƙalubalen da dimokuraɗiyya ke fuskanta a Najeriya.
Ƙalubalen da take fuskanta shine na ɗabi'ar 'yan Najeriya, musamman kuma shugabanni. Ga dokoki ana da su, ga wato tsare-tsare an yi kyawawa, amma yi musu biyayya ya zama jidali. Don haka abu yayin da ake so in ana maganar doka da oda a ce babu babba ba yaro a Najeriya, kullum a cikin kashin dankali ake tafiya. Yayin da ake so a ce wato al'umma wato sun tsira daga tafka rashawa da cin hanci, sun kuma samu tsaro, to a Najeriya duk waɗannan su ne babban ƙalubalen ma da ake fuskanta.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya bayyana ranar dimokuraɗiyya ta June 12 a matsayin ranar da ta janyo wa dimokuraɗiyyar Najeriya koma baya.
Domin ni a wurina wannan rana ta June 12 rana ce ta zaman makokin demokradiyya. Domin a wannan rana ce soja mai koren kaya ya sa kafar hagu ya yi fatali da demokradiyya, yi wa demokradiyya kafar Kano. Kuma tun daga wannan ranar har yanzu al'amuran ba su daidaita ba. Saboda haka rana ce ta zaman makoki ni a wurina ta demokradiyya.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana irin ilimin da suka samu daga lakcoci da jawabai da aka gudanar a wajen taron.
Ɗan ƙasa zai samu faɗin albarkacin baki, wato freedom of speech, shi ma wannan kaga an samu nasara ita kanta dimokuraɗiyya. Sannan in ka kalli cewa kamar yadda ɗan ƙasa zai fita ya je ya yi zaɓe kuma ko ya fito a zaɓe shi a takara, shi ma wannan ci gaba ne ga ita dimokuraɗiyya.
Eh to, gaskiya zuwan mu nan mun amfana sosai da abubuwan da manya-manyan professors suka faɗa game da 'yanci. Ko da muke zaune aka ai mun san 'yancin mu yanzu, mun san abubuwan da suka dace mu yi lokacin siyasa, mun san abin da ya dace, yanda mata ya kamata su kasance, mu je mu fito mu zaɓi abin da muke so, mu zaɓi ra'ayinmu tunda muna da 'yanci.
Dole sai ya zama mun cire, kamar yadda aka magana a kai, siyasa ta kuɗi, kamar yadda ake magana a kai cewa irin monetize politics da ake yi, a zo a ba kuɗi wani ya politics. Mutane suna ganin kuɗi shine kamar abin da zai taimaka musu. Wannan ba shi ba ne ba. Dole sai mun san 'yancin mu, sannan kuma mun san abin da muke yi. Saboda idan ana so a duba ci gaban ƙasa, ana duba yanayi na matasa.
Ai abubuwan da na ƙaru da su ba za su misalta ba. Akwai abubuwa da dama, tun da kan yadda mutum zai sabunta katin zaɓen shi, zuwa ga yadda za ka yi zaɓen, zuwa ga 'yancinka na gurin zaɓen da kuma 'yancinka na bayan zaɓen, da kuma abubuwa da yawa da suka shafi zaɓe.
Fellow Nigerians, this is my last Democracy Day speech as your president. By June 12, 2023,
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan, inda yake bayyana cewa wannan ita ce ranar dimokuraɗiyya ta ƙarshe da zai yi a kan mulki, inda ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewa zai yi ƙoƙari wajen ganin an gudanar da sahihin zaɓe a zaɓe mai zuwa wanda za a gudanar a shekarar 2023.
And transparent process.
Suhaib Awal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus daga Kano.